So wannan taro gaba ɗaya ya ta'allaka ne akan samar da mafita akan sake nazari akan yadda ake samar da ruwan sha, musamman abin da ake cewa recycling. Ruwan da aka yi amfani da shi, a ga ta yaya za a yi amfani da na'urori da hanya ta zamani a ga cewar an dawo da shi domin buƙatuwar al'umma.
To amma anya wannan ba babban ƙalubale ba ne ga ƙasashen nahiyar Afirka, duba da cewa ba su da kayan aiki, ba su da yawan kuɗi da za su iya amfani da su wajen sabunta ruwan da aka fara amfani da shi?
A lallai babu shakka ka iya zama ƙalubale, amma mun yarda cewar tunda abu ne da yake tafiya da duniya gaba ɗaya, mu ma shiyarmu ta Afirka ba za a bar mu a baya ba. Kuma a kusan wannan taro zan iya cewa an samu wakilci na ƙasashe biyu daga yankin Afirka. Akwai ni daga Najeriya, sannan akwai wata baiwa Allah daga South Africa. So na tabbatar mu ne jakadu guda biyu da muka wakilci wannan ɓangare. Sannan kamar yadda ka faɗa, ka iya zama ƙalubale duba da cewar muna koma baya ko muna daga baya abin da ya shafi fasaha da kimiyya da ilimi, musamman abin da ya shafi samar da ruwa da kiwon lafiya ɗin nan.
To amma kuma duk da haka har yanzu al'ummomi a nahiyar Afirka, har da Najeriya, har da jihar Kano inda ka fito, suna ci gaba da kamuwa da cututtuka da ke da nasaba da ruwa marasa tsafta. Akwai wata hanya da kuka bullo da ita ko za ku bullo da ita nan gaba domin a gani cewa dai tsafta ta kasance a rayuwar yau da kullum na dukkan talakawan Afirka?
Eh, lallai babu shakka mu a matakinmu na jiha muna da abubuwa kusan ce fuska guda biyu zuwa uku. Na farko akwai yunƙuri na gwamnatin jiha, akwai kuma yunƙuri na hukumomi na ƙasa, wato NGOs ɗin da muke da su na gida baƙaƙe namu 'yan kishin ƙasa, da kuma na Turawa da na Larabawa, wanda ana aiki na haɗin gwiwa da mu da su don ganin cewar na farko ma an wayar da kan al'umma ɗin. Na biyu kuma an tabbatar cewa wannan ruwa da ake ba mutane baya ɗauke da wani ƙwayar cuta. Bari in baka misali, a sanin da muka yi a baya akwai cututtuka waɗanda yake yanzu sun zama tarihi kamar kurkunu, ƙazuwa da baƙon dauro, waɗanda yake suna da alaƙa kususan da abin da ya shafi ruwan sha. Amma sakamakon wayar da kai da ake da kuma inganta hanyoyin samun ruwan sha musamman a karkara ɗin nan, wannan ciwo yanzu ma kusance ya zama tarihi, wanda in ka je karkararmu za ka samu babu wannan ciwo a yanzu.
An san cewa taimakon raya ƙasa na da muhimmanci wajen samar da ruwan sha a ƙasashe masu tasowa kamar Najeriya, kamar ma dai jihar Kano inda ka fito. Ganin cewa shugaba Trump na Amurka ya zabtar ko kuma in ce ya yi watsi ma dai da irin tsarin tallafawa ƙarƙashin wannan hukuma ta USAID da ke taimakawa wajen samar da ruwa mai tsafta a jihar Kano. Wannan bai zai iya zama naƙasu ba ga irin burin da aka sa a gaba na wadata al'umma da ruwa mai tsafta?
Eto, kamar yadda muka sani al'adar sha'anin gudanar da gwamnati da mulki, mu kusan ce in ka gama option ne ko in ce abu ne na biyu na ko ta kwana in ka ga mun nemi taimako na wasu ƙungiyoyi na waje ko na gida. Dama a jiha, mataki na jiha akwai isasshen budget wanda an yi shi ne domin jama'a. Sannan kasancewar haka, kamar yadda ka faɗa, gwamnatin Amurka ta janye daga ba da tallafi ga ƙasashen Afirka da sauran ƙasashe na duniya. Wannan ce ta sa muka ga cewar akwai buƙata mu ƙara faɗaɗa hannun ƙoƙonmu wajen ganin mun isa Gabas ta Tsakiya da sauran wasu ƙasashe da suke yankin Asiya domin ganin cewar an tallafi tsarin samar da ruwan sha da tsaftar ruwa wanda ake cewa WASH a turanci.